Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 26 ga watan Jumada al'akhir, hijira 1443, wanda ya zo 29 ga watan 1, 2021 da 22 na. Muna cikin wannan jiha ta Lagos, a wannan yanki na Agege, a wannan masallaci na Masjidut Tauhid, a ƙofar gidan Alaramma Malam Garba. Gashi nan dattijan nan, Allah ya ƙara lafiya da tsawon rai, a ƙara yin wata ɗarin akan wannan ɗarin. Na? Ɗari biyu kenan ko? A ɗazu an gabatarwa da mata wa'azi a wannan masallaci, kuma na ce musu su yi ƙoƙari su gama girki da wuri domin su turo mana mazansu, su ma su ji nasu saƙon. Kuma na ce wanda zai aure da wanda ya yi da ma wanda wa ya yi ya saki, duk muna buƙatansa a wannan gurin. Mai mace ɗaya da mai mace biyu da mai mace uku da mai mace huɗu da ma wanda bai yi ba da wanda ya saki, duk su zo, domin kowa ya ji menene hukuncin yin aure a musulunci, sannan kuma an yi aure yaya ake riƙewa. Malamai sun kasu kashi uku dangane ga hujjoji da dalilai da ake da su a shari'a dangane ga yin aure. Bayan sun yi ijima'i duka malaman duniya akan cewa aure yana cikin shari'ar musulunci, in kai aure ka aiwatar da shari'ar musulunci. To sai suka yi saɓani dangane ga hukuncin yin auren kuma. Malamai na farko suka ce wajibi ne kowane musulmi ya yi aure sau ɗaya tak a rayuwarsa. Kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya auri mace ɗaya tak a rayuwarsa, suka ce yin haka wajibi ne. Malaman da suke da wannan akwai Malam Dawud al-Zahiri, wanda ake kira mazhabar Zahiriya. Akwai Ibn Hazmin, kuma ruwaito daga Imam Ahmad da Abu Awana al-Isfirayini daga cikin almajiran Malam Shafi'i, da kuma wasu daga cikin magabata na manyan malamai, su ma sun tafi akan cewa yin aure wajibi ne, sau ɗaya musulmi ya yi aure a rayuwarsa. Kenan in muka ɗora wa kowa sai ya yi aure, to mun ɗauki mazhabar Zahiriya. Malamai na biyu, tsagi na biyu na manyan malamai suka ce a'a, ba wajibi ba ne kowa sai ya yi aure, mustahabbi ne kowa ya auri mace ƙwaya ɗaya. Wannan shine mafi yawan malaman duniya, da Malikiya da Shafi'iyya da Hambaliya da Hanafiya, duka ra'ayinsu kenan, cewa an kai aure ka aikata mustahabbi, ba wajibi ba ne kowa sai ya yi aure, amma kuma ana son a yi auren. Suka ce saboda yin auren koyi ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da aka kowa ya ƙoƙari ya ɗauki mace ɗaya. Ban tsagi na uku na manyan malamai kuma suka ce a'a, aure ya bambanta ko ya saba gwargwadon yadda mutane suka sassaɓa. Da haka sai suka kalli mutane suka kasa su kashi biyar, wanda ake kira al'ahkamu takalifiyya, hukunce-hukuncen shari'a guda biyar. Suka ce wani wajibi sai ya yi aure, wani mustahabbi ya yi aure, wani haramun ne ya aure, wani makaruhi ne ya aure, wani kuma halal ne ya aure. To bari ka je ina ka faɗo. In kana cikin wanda haramun ne ya aure kuma ka riga ka yi, to ya za a yi? Sai ka sako ta ko? To haramun ne ka yi aure, sai kuma kai ba ci ba sha ba saduwa.
Wannan auren za a ci gaba da shi? Akwai wasu ƙabiyoyi da za mu kawo guda tara waɗanda suke sa alƙali ya ƙwace maka mata ya ce ta koma gida. Idan abu ɗayan tara ya faru, alƙali zai ƙwace mata ya maida ta gidansu, kuma ya yi daidai. So da wani ya yi aure, amma auren suna ne, ba ci, ba sha, ba sutura, ba magani, ba girmamawa, ba mutuntawa, ba gurin kwana, ba ma haƙƙin saduwa. Wani misali yana nan Legas, matarsa tana Kano, yau shekara 3 bai je gida ba. In ka ce kana aika mata kuɗi, to kaifa, ai zuwanka ya fi kuɗin. Don baka je ba, akwai abin da duk duniya babanta zai iya bata abinci, amma akwai haƙƙin da ba mai iya yinsa duk duniya sai kai. To wannan haƙƙin ya za yi da shi? Na? Ya kuka yi tsuru-tsuru? Wato akwai wanda ya baro matarsa kenan yau aka daɗe ba je ba, an ɓallo ruwa, shugaba an ɓallo ruwa. Saboda haka akwai su da yawa ko? To za ku ji yau wanda ya zama haramun ne ya aure, da wanda wajibi ne ya aure, da wanda mustahabbi ne ya aure, da wanda makaruhi ne ya aure, da kuma wanda halal ne ya yi aure. In ya aure ya aikata halal, kuma wato ya bi abin da aka ce. Suka ce na farko, aure yana iya zama wajibi akan wani. Abin da ake kira wajibi, abin da ya zama tilas sai kayi. Idan kayi ka bauta wa Allah, idan ba kai ba ka ɗauki alhaki. Alwajib ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam, wal wajib yusabu fa'iluhu imtisalan wa yastahiqqu al-iqaba tarikuhu. Idan an ce wajibi, duk sanda kaji malamai sun ce wajibi, shine ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta tilasta sai an yi. Wal wajib yusabu fa'iluhu imtisalan wa yastahiqqu al-iqaba tarikuhu. In kuma kayi yadda shari'a ta ce, zaka samu lada. Sannan in baka yi ba, ka cancanci a yi maka uquba, in Allah ya ga dama kuma iyafe ma. Shine wajibi. Wannan malaman suka ce kwaye ya zama wajibi ya aure? Suka ce wanda yana da sha'awa mai ƙarfi, sannan zuciyarsa tana karkata zuwa ga san mu'amala da mace, wanda idan bai auren ba zai iya fadawa cikin alfasha, a kama shi a matsayin mazinaci ko a matsayin kwarto ko kuma a matsayin wani mai aikata wani alfasha mummuna. To saboda Allah ta'ala ya yabi muminai cewa wallazina hum
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah ta'ala ce wallazina hum lifurujihim hafizun, suna waɗanda suke kiyaye gabansu, ba sa zina, ba sa maɗugo, ba sa luwaɗi, ba sa bin dabba, ba sa amfani da sex baby doll ko sex doll, traveling baby, ba sa bin tsana, ba sa bin dabba, ba sa amfani da hannunsu, ba sa zina, ba sa luwaɗi, ba sa maɗugo. Wallazina hum lifurujihim hafizuna, wanda suke kiyaye gabansu. Sai Allah ya ce sai a guri bi kadai na yadda mutum ya amfani da gabansa, illa ala azwajihim, sai ga matansu kawai, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma ga kuyangi. Lokacin ana kuyanga, to yanzu ƙofa kuyanga ta toshe, saboda Allah ya nemi dama duk inda bawa yake a yanta shi, to sai kuma aka yanta kowa, dan ya ce fakku raqaba, ku yanta bayi, to yanzu ba bawa. Tunda babu, hanya ɗaya ce ta rage a musulunci kenan, shine illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Allah ya ce a nan ba a zargin su. Wanda aka gan shi da matarsa za a zarge shi? In an ganka da matarka ba za a zarge ka ba. Wallazina hum Li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai sake yaban su ya ce wallazina la yad'una ma Allahi.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Allah ya gaya mana manyan laifuffuka guda uku, da zina da kisan kai da kuma shirka. Waɗannan laifin ana yin su to duniya ta lalace. Shirka ita take ɓata addini, kisan kai shi yake kawo ƙarshe, shi yake lalata zaman duniya, sannan kuma zina ita take ɓata nasaba. To sai Allah ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, waɗanda ba sa haɗa Allah da wani a wajen bauta. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sannan ba sa kashe ran da Allah ya haramta sai da haƙƙin shari'a a kotu. Wala yaznuna, kuma ba sa zina. Sannan Allah ta'ala ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Wala taqrabu zina, Allah ya ce ku kusanci zina. Ɗazu mun gaya wa mata dokokin fita guda bakwai don ka a kalle su a ji za a yi zina. To shi kuma namiji nasa dokokin guda shida ne: nazaratun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'u. Idan mace ta caɓa kwalliya, ta sa turare, ta bayyana tsiraici, na ta kuma rangwada magana, ta kuma cuɗanya, ta gogayya da maza, ta kuma keɓanta da maza, ko ta miƙa hannunta suna gaisa da maza, to namiji shi abin da zai nazaratun, mu kuma ‘yan kallo ne. Eh, sai ga mutum yana kallo. Nazaratun, daga kallo sai me? Faftisamatun, sai murmushi. Fasalamun, sai gaisuwa. Fakalamun, sai hira. Fama'idun, sai alkawari, ina za mu haɗu. Faliƙa'un, sai haɗuwa, sai shaɗan ya zama na uku. Kenan daga kallo ake buɗe ƙofar duk wata shegantaka. In ka daina kallon mata masu yawo da tsiraici, wai zai wahala a Legas kuwa. Na agaji yake gaya mu, wani ya zo, wani ya an yi bakunta da shi, wai ya zo sai ya kalli nan ya kau da kai, sai ga nan ɗin ba haka, sai ya kau da kai, sai ya kalli nan, sai ga nan ba haka. Na ce da ya yi sati zai saba. Aka ce to ya za ka yi? To saboda haka nazaratun kallo ne, shine matakin farko ko? Nazaratun faftisamatun, daga kallo sai murmushi. Don an yi kallo an ga an gamsu, me za a yi na biyu? Murmushi. Fasalamun, sai gaisuwa, a kina lafiya? Alhamdulillah, je yaya, how are you, how do you do? Fa kalamun, fa mau'idun, fa liqa'u. To daga nan kuma shedan sai je ya ba da shawarar me za a yi a mataki na gaba. To daga nan an halaka. To shi yasa wannan mataki na farko Allah ya ce wala taqrabu, bai ce kakku yi ba, sai ya ce kakku kusanci zina. Daka idan mutum ya san yana da ƙarfin sha'awa, ko da ko yake yi, kai a malikiya ma cikin Izziya ya ce ko da shubha ne, ko shubha kake samu ba tsantsan halal ba, in dai ka san zaka fada zina ka je kai aure, ko da karo-karo a haɗa maka a aurar da kai. Don wani an bar shi a cikin al'umma bunsuru ne, barna zai da aka ai maza-maza ai karo-karo ai masa auren dole don a samu zaman lafiya. To wannan shine mataki na farko da suka ce wani wajibi ya aure, saboda in bai auren ba za a samu matsala. Na biyu suka ce akwai wanda shi aure a haƙƙinsa mustahabbi ne, ma'ana an soye aure. Mai mustahabbi? Ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta nemi kai amma bata ce dole ba. Wal mustahab yusabu fa'iluhu imtisalan wala yu'aqabu tarikuhu. Shi ko mustahabbi in kayi zaka samu lada, in baka yi ba babu alhaki akan ka, amma in kayi akwai lada. Shine mustahabbi. Duk sanda ka ji malamai sun ce wannan abun mustahabbi ne, suna nufin in kayi yadda shari'a ta koyar zaka samu lada, In baka yi yadda shari'a ta, in baka yi ba ma kwata-kwata baka da alhaki. To waye wannan? Suka ce wanda yake da sha'awa amma ba mai ƙarfi ba, kuma ya shagala da neman ilimi, ko ya shagala da kula da tsofaffi, iyayensa tsofaffi, ko ya shagala da ibada, ko kuma ya shagala da wani abin da yin sama yana da mahimmanci a musulunci. To wannan sai a ce an so ya aure, amma in ya ga yin matar zai ɗauke masa hankali, kamar yadda an samu wasu hamshaƙan malamai sun haura 30 wanda har suka bar duniya ba wanda ya aure a cikinsu. Kuma an yi bincike an gano ba wai fasikanci suka yi ba, ba kuma ƙin auren suka yi ba, sun ma yi rubutu akan falala aure, amma sun shagala ne da karatu da karantarwa da ibada, sai zama ba su yi aure ba. A cikinsu akwai Ibnu Taimiyya. Wannan babban malamin Ibnu Taimiyya ɗin nan har ya bar duniya bai taɓa yin saurayi ne. Akwai al'imamun Nawawi wanda ya mana arba'una hadis da Riyadus Salihin da al'azkar da Minhaj da Sharhu Muslim, shi ma har ya koma ga Allah saurayi ne. Akwai Imamun Ɗabari wanda ya wallafa tafsirin da ya fi kowanne girma a farkon tafsirai na duniya a halin sunna, shi ma har ya koma ga Allah bai aure ba. Har da wata malama ita ma shekara ta 80 a duniya tana koyar da hadisi har ta koma ga Allah ba ta yi aure ba. To sai Abu Ghudda ya rubuta littafi a kansu su waɗannan malaman, ya sa ma littafin suna Al'ulama'ul Uzzab allazina atharul ilma ala zawaj, wato wasu malamai gwagware waɗanda suka fifita karatu da karantarwa akan neman ilimi, akan yin aure. To kai ma in ka zama Ibnu Hazamin ko Ibnu Taymiyan Lagos, ka shagala da karatu da karantarwa da neman ilimi, kuma duk da ka ga mace ta taho kana sunfi da kai sai ta wuce. Na'am, to shikenan sai ka je kai ta ibadarka, ai ta amfanuwa da karatunka. Amma aka ga kana sha'awa aure, ko ana magana auren kana tsoma baki, to maza maza kai aure. To wannan mustahabbi wanda aka so ya aure kenan. Na uku wanda suka ce haramun ne yayi aure, haramun ne yayi aure, in ma zai yi a hana shi. Na farko suka ce shi ba zai je ya zina ba, amma kuma in ya auri matar ba zai ba ta haƙƙinta na saduwa ba da haƙƙin ciyarwa. Domin babban abin da za ka wa mace a duniya abu uku ne: kyautatawa da ciyarwa da kuma haƙƙin mu'amala aure. Yanzu mata suna yawan kawo ƙaran maza, mu da ake yawan kawo mana ƙararku, sai ka ji mace ta ce wallahi yau malam mijina sati 3 bai kula ni ba, wata ta ce wata 3, akwai wata ta ce ma wallahi yau shekara 8 mijinta bai kula ta ba. Na ce to hajiya ya kike yi? Ta ce wani magani ake kawo mata take sha wanda yake kashe sha'awa. Ta ce yanzu har ya haifar mata da wasu ƙuraje a jikinta. Har wata ƙawarta ta fara ba ta shawara, wai akwai wani mashin da ake siyowa a Dubai, shi mashin ɗin yana da kama na al'auran namiji, mace tana siya sai ta dinga yin jima'i da shi injin. Na ce a'a, kake shiga wannan harka, ƙara ki gaya wa iyayenki su neme shi in lafiya. Kuma ta ce na tambaye shi ba ka da lafiya ne? Ya ce a'a. Ni ba ni da lafiya? Ya ce a'a. Na ce to ko ɗan iskanci kake yi? Ya ce a'a. Shi kawai yanzu abin duniya ne ya masa yawa, ba ma ya sha'awar matar. Shi yasa in ka san kana da business wanda ya ɗauke maka hankali ka ƙi kula mace, to ka kai auren, kawai ka je kai ta business ɗinka, in ka mutu ma zo rabon gado. To wani sai ya aure baya kula matar, kuma ita mace in ba a kula ta an zalunce ta. Wasu saboda rashin kula sun ma wallahi har fadawa suke su je su ta zinace zinace, mazan ba sa kula su. Kun ga ashe wanzu wannan dan Allah ka ba shi ya ko ka ba da shawara ya aure, ba ci ba sha ba sutura ba magani, sannan kuma ba mu'amala aure. To wannan malamai suka ce haramun ne ya aure. Sannan sai kuma na huɗu wanda shi makaruhi ne ya aure. In an ce makaruhi shine ma amana ha anhu shari'u la ala wajhil ilzam.
Wal makaruhu yusabu tarikuhu imtisalan wala yu'aqabu fa'iluhu. Shi makaruhi abin da shari'a ta ce ka bar shi amma ba dole ba. Idan ka bar makaruhi za a baka lada, in ka aikata makaruhi ko ba za a rubuta maka alhaki ba. Waye wannan? Suka ce wanda yake da wasu nauye-nauye da wasu aikace-aikace kuma ba shi da ƙarfin sha'awa, ya shagala da ibada ko ya shagala da neman ilimi ko ya shagala da, ko kuma in yi auren matar za ta cutu, to wannan suka ce shi a gurinsa ya yi aure, wato ba a so ya aure ba, saboda in ya yi auren matar za ta zai dinga cutar da ita, amma kuma ba sosai ba, shi ma zai cutu ba sosai ba. Suka ce to wannan in ku har yana da wannan yanayin to ya gaya wa matar da zai aura. Mutum mai zarmewa a wajen sha'awa da kuma mai ƙarancin sha'awa in za su yi aure su gaya wa matan, saboda wannan abin sirri ne na maza da na mata, ba a gane shi sai an yi aure. Wani yana da zarmewa. Me ake kira zarmewa? Shi a dare ɗaya sai ya jima'i so 20 ko so 10 ko so 5. In matar bata sani ba ai rigima za a yi in ba ta iya ɗauke wannan yanayin ba. Wani kuma idan ya yi mu'amala aure da matarsa so ɗaya to sai wani watan ko bayan wata 3. Ita ko matar kala ce da ba irin wannan ba, kuma ba abu ne da za a iya gaya wa iyaye ba saboda yana da nauyi. Sai ka ji mace ta ce ba na son sa, a ce ki yi haƙuri, ta ce an ƙi a yi haƙurin, hajiya ga gida ga ci ga sha ga sutura ga magani, ta ce eh ɗin ba na so, saboda abin mai nauyi ne ba za ta iya faɗa ba kuma tana cutuwa. Shi yasa ba gangaren guidance and counseling na aure yake da muhimmanci, domin su za su iya warware irin waɗannan matsalolin masu zurfi, ko alƙalai ko malamai ko kuma waɗanda suka ƙware cikin sanin halayya ta ma'aurata. To sai na ƙarshe shine wanda yin aure a gurinsa kamar halal ne. Halal shine ma la ta'allaqu bihi amrun wala nahyun li zatihi, abin da shari'a bata ce ai ba, bata ce ka ai ba, wato da yin da rashin yin a gurinka duka ɗaya ne. To za a samu mutum mai irin wannan yanayin, da shi aure a gurinsa da rashin aure a gurinsa duka ɗaya ne. In akwai shi to shi sai ya faɗo wannan babu. Malamai sun duba wasu hujjoji guda 10 da suke kwaɗaitar da mutum akan ya yi auren, domin waɗancan da aka ce wajibi sai ya yi aure, an gano cewa idan bai yi auren ba matsala za a shiga. Wanda aka ce haramun ya aure, an ga in ya auren matar za ta shiga matsala don ba za ta dinga samun haƙƙinta na ci da sha da sutura da mu'amala aure ba. Guduwa zai yabatta. In an magana ya ce to shi yanzu bai samu kuɗi ba ya zai koma gida. Wasu na nan a Abuja, wasu na nan a Lagos, wasu tafi Kwatano, matan suna can, sai dai dinga tura mata dan wani abu. In ta ce za ta biyo shi, ya ce shi gaskiya ba zai iya zama da ita a nan ba, ta yi haƙuri dai ta zauna a gidansu. To wata ta yi haƙurin, ta yi haƙurin har ta gaji, sai ta zo ta ce lalle ita a raba su da mijin nan, saboda ba ta samun mu'amala aure. Kuma rashin samun mu'amala auren nan haƙƙi ne na mata. Zan ba ku ƙisoshi guda 4 da suka faru, 3 a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, biyu kuma a zamanin Sayyidina Umar, ko biyu a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam, biyu a zamanin Sayyidina Umar. Na ɗaya, wata mata sunanta Ummu Darda'i, tana da miji sunansa Abu Darda'i. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ƙulla ‘yan uwantaka tsakanin Abu Darda'i da Salmanul Farisi. Salmanul Farisi duk sanda zai je kasuwa ko zai je sai ya biya sun gaisa da abokin hulɗarsa Abu Darda'i. Rannan ya zo gidan Abu Darda'i sai ya ga Ummu Darda'i ta yi butu-butu, gidan ya yi butu-butu.
Wanda ko ba ɗabi'ar Larabawa ba ce a ga ƙazanta a jikin mace ko a ga ƙazanta a gidanta. Sai ya tambaye ta, Ummu Darda'i, me ya faru na ga gidanki yayi butu-butu kuma ke ma kin yi butu-butu? Ta ce wallahi ɗan uwanka ne baya kula ni, wato Abu Darda'i kenan. Sai ce to me ya faru? Ta ce wallahi sallah ike yi da daddare, sannan kuma ya ɗau azumi da rana. In na zo da daddare in samu yana sallah, in na zo da rana ya ce min azumi yake. Kaga ya hana ta lokaci kenan. Shi ba ma wai wani abu ya tafi yana yi ba daidai ba, a'a ibada yake yi. Amma ku ji wannan hadisin yadda ya faru. Sai Abu Darda ya ce to bari in jira shi, miƙo min tabarma. Ya zauna yana jiran dawowar Abu Darda. Can sai ga Abu Darda ya dawo. Salman ya tare shi, marhaba marhaba, ya ce marhaba marhaba. Ya ce me ya faru? Sai ya je kawo masa abinci. Shi Abu Darda'i ya kawo Salmanu abinci. Sai Salmanu ya ce masa bismillah mu ci. Sai ya ce ai ni azumi nake yi. Sai ce wallahi sai ka karya shi. Waye ce kai ta azumin nafila kullum? Sai ka karya. Zauna ka ci. Ya zauna suka ci abinci, ya karya azumin. Sai ce kawo min tabarma, a gidan nan zan kwana. Dare na yi yayi alwalata da sallah, ya riƙe shi ce kwanta kwanta, ba za ka yi sallan ba, kwanta. Yana yi sallah. Sai da dare ya tsala can irin ƙarfe 3 ɗin ya ce to tashi kai sallah yanzu. Da safe sai ya ce masa bawan Allah ba haka ake yi ba. Inna li zawjika alayka haqqan wa inna li jasadika alayka haqqan wa inna li jiranika alayka haqqan fa'ati kulli zi haqqin haqqahu. Yace bawan Allah ba haka ake ai ta ibada ana cutar da mata ba. Matarka tana da haƙƙi a kanka. Ya zaka zo kai ta sallah kai ta azumi ka hana ta lokaci? Maƙotanka suna da haƙƙi a kanka, jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Sai shi bai ji daɗin wannan magana ba, sai je samu Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce ya Rasulallah, ka ji yadda ta kwashe tsakanina da Salmanul Farisi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ce sadaqa Salman. Ya ce Salmanu ya yi gaskiya, ba za ka bar matarka haka kawai ka shagala da ibada ba. To kai yanzu mai ka shagala da shi da kai watsi da matarka? In shi ya shagala da ibada, an hana shi ibada don matarsa ta samu haƙƙinta. Na biyu, Abdullahi bin Amr bin al-As, shi sahabi ne, babansa sahabi ne. To sai baban nasa yayyo masa aure, shi kuma Alaramma ne. Tunda aka yi wa amaryar ta shigo gida, sai dai da safe su gaisa, da yamma su gaisa. Da ta zo kusa da isa ta ga yana ta tilawa, yana ta tilawa. Shi ma daga azumi sai tilawa, sai karatun Qur'ani, sai qiyamul layli. Shike na amarya ta yi shiru ta zira ikon Allah ido. Sai ran nan shi babansa Amr bin al-As sai ce bari dan kai ziyara gidan ɗana da na yi masa amarya in ga me ake ciki. Yana zuwa sai tarar da amarya kurum. Ya ce amarya ya aka yi? Ta ce yaya mijin naki? Ta ce wallahi tun da na zo bai ce mun ci kanki ba. Iye? Ya ce eh. Ya ce to bari kai ƙararsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya ce ya Rasulallah, yana na cin Sahihul Bukhari da Muslim. Ya ce ya Rasulallah, na maɗana aure amma baya kula amaryar. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kirawo shi. Aka kirawo shi ya zo, ya ce me ya faru? Ya ce shi ai sallah yake yi da karatun Qur'ani da azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to rage karatun Qur'anin, ka rage sallar, ka rage azumin. Yace azumin ka dinga irin na Annabi Dauda, sallah ma ka dinga yin ta Annabi Dawud, sannan karatun Qur'anin ka rage yawansa don ka ba matarka lokaci. To kun ga su da ba wai zuwa suke su iskanci ba, ba zuwa suke yi su yi lalata ba, a'a ibada ce take rinjaya a hammace ta rasa haƙƙinta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rage masa, ya ce babu sallar da ta kai irin ta Annabi Dawud, babu azumin da ya kai irin na Annabi Dawud, sannan karatun Qur'ani ka rage yawansa, ka dinga yi kaɗan kaɗan. Akwai maratib ɗin da ya bashi, ya rage ya ce a ƙara, ya rage ya ce a ƙara. Waɗannan hadisai guda biyu ingatattu da waɗannan ƙissoshi guda biyu sun nuna mana ko da ibada ce ba za ta ɗauke maka hankali kai watsi da matarka ba. Sannan ƙissa ta uku, a zamanin Sayyidina Umar aka yi ta.
Sayyidina Umar ya fito yana yin rangadi, sai ya ji da daddare, sai ji wata mata tana waƙa. A cikin waƙa tana cewa in banda tana tsoron Allah da sai ta nemo kwarto ya kwanta da ita. Sai Sayyidina Umar ya ji wannan, hankalinsa ya tashi. Sai ya samu yarsa Hafsa, ya ce, "Hafsa, a bincika min gidan can." Aka bincika, aka ce ai mijinta an tura shi jihadi, ya tafi jihadi, nan ko matarsa tana nan tana neman mijinta. Sai ya ce a kirawo masa Hafsa. Aka kira Hafsa, ya ce, "Hafsa, mace takan yi haƙuri idan ba miji zuwa wani lokaci?" Hafsa ta ce gaskiya kai ya wuce wata 4. Sai Sayyidina Umar ya rubuta wa mujahidai su dinga dawowa gida wata 4, duk wanda ya tafi wata 3 ya dawo gida. In ko ba haka ba, mutum ya ɗauki matarsa ya kai ta kusa. Ƙarshe ma dai don ya sauƙaƙa musu yasa aka gina birnin Kufa da Basra, banyan birane ne a Iraki. Sayyidina Umar yasa aka ƙirƙiri biranen, ya faɗi yadda za a yi kwatoci, da yadda za a raba filaye, da yadda za a fitar da hanyoyi manya da ƙananan hanyoyi na cikin lunguna. Duk sai da ya rubuta ya baya ce a je a ƙirƙiri birni domin a kwashi mata a kai su kusa da mazajensu. Sannan kissa ta uku, shi ma wata mata ce ta zo gaban Sayyidina Umar ta ce, "Ya amiral muminin, mijina kwana yake sallah, mijina wuni yake yana azumi." Sai ce, "Madalla da mijinki, amma kin yi sa'an miji." Ta kuma cewa, "Ya amiral muminina, mijina kwana yake sallah, ya wuni yana azumi." Ya ce, "Madalla da mijinki." Ta ce, "Ya amiral muminina," kun san mata da kunya, ba ta fito ta faɗi bai faru ba. "Ya amiral muminina, mijina fa kwana yake yana sallah, ya wuni yana azumi." Ya ce, "Madalla da mijinki." To ni ce, "A baka gane ba fa ya amiral mu'minin, ƙara fa ta kawo, ba wai yabo ta zo ta yi masa ba." Yace, "To wace irin ƙara ta kawo?" Yace, "Baya kula ta ne, idan yayi sallah da daddare, yayi azumi da rana, ina lokacinta?" Sai ce, "To tunda ka fahimci ƙarar, kai na naɗa ka alƙali, ka je kai musu shari'a." Sai ce, "To ina mijin naki?" Aka gayyato mijin. Ya ce masa, "Me ya faru?" Ya ce, "Wallahi na karanta suratu iza shamsu kuwirat, wannan sura ce ta firgita ni, ta razana ni, ta tsorata ni, sai na gaba da wani buƙata a duniya face in koma ga Allah. So na watsar da komai yanzu, har matan ma na watsar da ita." Sai ce, "A ai ba a watsar da mata, kara makalla, dole a sama mata lokaci. Yanzu mu ɗauka matanka huɗu, kowace za ka iya bata kwana ɗaya?" Ice eh. Ice, "To ita ma ba ta kwana ɗaya a cikin kwana 4. Yau kai sallah kai azumi, gobe kai sallah kai azumi, jibi kai sallah kai azumi, gata kuwa ba sallan nafila ba azumin nafila, rana hajiya ne." Ice, "Ka gamsu?" Ice, "Na gamsu." "Ke ma kin gamsu duk bayan kwana 3 a baki kwana ɗaya?" Tace ya mata daidai. Ice, "To shikenan, na sulhunta ku, kayi ibadarka. Ke hajiya kakki je gurinsa kwana 3 sallah yake yana azumi, kwana na 4 kuma ki caɓa ado, kwananki ne ranar. In ma kin ga yana sallah, karya sallar. Kin ga yana azumi, karya azumin, saboda ba ranar azumi bace, ba ranar sallah bace, mutukar ba azumin farilla ne ko sallar farilla ba." Ya dawo ya ce, "Sayyidina Umar, na sulhunta su." Yace, "To ya kai?" Yace, "Na yi abin da shi zai amfana, ita ma za ta amfana. Ban hana shi sallarsa ba, ban hana shi azuminsa ba, amma na saman mata kwana ɗaya duk bayan kwana 3 ya bata kwana ɗaya, kuma ta yadda, shi ma ya yadda." Yace, "To daga yau duk wanda ya shiga rigima da iyalansa a kawo maka kai sulhu, tunda ka iya sulhun aure. Ka san baka iya sulhun aure ba, sai ka kashe auren. Saboda ka zauna da mace ita kadai, in ta fara lissafo maka abin da mijinta yake mata, sai ka ce, a wannan aljani, wannan shaidani ne. Haka in ka koma gefe da ita ta fara lissafo maka, sai ka ɗauka mijin bai da kirki, saboda kowa ya iya tsara magana. Sannan duk irin wahalar da mace take ciki, in ta ce maka ba ni shawara aka sake ni, kakka shiga, kakka yadda ka ce a sake ta. Ko mutum ya zo ya ce matata ta ɓata min rai, ta yi min kaza, ka ce ka yi haƙuri, ni sake ta zan, ka ce kakka sake ta, yi haƙuri. Amma an ka ce gaskiya da Allah ba ta kyauta ba, ni na goyi bayan ka sake ta, to in ya fasa sakin sai ya zo yana jin haushinka kuma. Kun gane ai. To haka in mace ta kawo maka ƙara mijinta yana tambari da ita, yana makarta, yana duka, sai ka ce ya haƙuri, ni na gaji da haƙuri. Ka ce to ya zaki ga ya waliyanki a zo a yi man nasiha.
Amma an kace a sake ta, in suka daidaita sai ta zo ta dinga cewa, oh, ni da na ɗauki shawarar wani ɗaya da yanzu aure na ya mutu. So da kun san mace idan ta shirya za ta zauna da mijinta, duk musifar da yake mata wallahi ba za ta fita ba. Idan kuma ta shirya za ta fita, in duniyar nan kake ba ta wallahi sai ta fita. Wannan ni na gani, na gani ya fi dubu. Mutum zai zo da arzikinsa, da wadatarsa, da jin daɗi, da farantawa, da gida, da mota, da komai, amma wallahi mace ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba ta so. A yayi ta ce kawai so ne ba ta. Akwai ci, akwai sha, akwai sutura, akwai magani, akwai yalwa, akwai kyauta, ce duk da haka ba na so. Ko dole ne? A ce ba dole ba, to a sake ni. Kuma sai an sake ta za a zauna lafiya. Wata kuma kaga mijinta yana timarta, yana dukanta, yana zaginta, yana cin mutuncinta, kana tausaya mata. Amma kuma in ka ce to ko a raba auren, sai ta ce a'a, a dai man nasiha malam, a dai man nasiha, ya daina duka na, insha Allah za a yi man nasiha. Ta shirya zaman kenan. Da ka shirya zama da rashin zama a hannun mace yake. In ta shirya za ta zauna, sai dai ka ɗauki alhakinta, amma duk wahalar da kake mata ba za ta fita ba. In kuma ta shirya za ta fita, sai ta fita ko duniyar nan kake bata. An rasa meye wannan abin kuma. Halin mata kenan. To ka gane wannan. To saboda haka aure yana da wannan sirrin. Abu na farko da ake dubawa a lokacin aure shine yin aure sunna ce ta annabawa. Allah ta'ala ce walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Allah ya ce haƙiƙa mun aika manzanni gabaninka, ko mun sanya musu mateku, mun sanya musu zuriya. A cikin annabawa biyu ne tak ba su yi aure ba, da Annabi Isa da Annabi Yahaya. Su kaɗai ne ba su yi aure ba. Kuma wata ruwaya ma ta zo cewa Annabi Isa in ya dawo zai yi aure, ta amma ban san ingancin ruwayar ba. Amma dai waɗannan annabawan guda biyu su ne ba su yi aure ba. Amma duk annabawa ga baki ɗayansu Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Mun sa musu mateku, mun sanya musu zuriya. Sannan Allah ta'ala ya ce a aurar da marasa aure, wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Allah ta'ala ce wa ankihul ayama, al'ayama su ne marasa aure, sawa'un maza ne ko mata, sun taɓa yin auren ko ba su taɓa yi ba, Allah ya ce a aurar da su. Da wannan ayan muka yi amfani lokacin da muka auren zaurawa a Kano, muka aurar da 1,111, muka aurar da 100, muka aurar da 1,000, muka aurar da 1,000. Malam, aka yi ta yin angwaye da amare. A nan program ɗin mun so mu kashi Lagos ai ta aure, saboda mun fi so mu ga ana ta aure. In ana ta aure to lafiya ta ƙaru, zaman lafiya ya ƙaru, kuma an kashe ɓarna. Amma wasu jihohi sun ɗauka a lokacin, jihar Kaduna da jihar Gombe da jihar Sokoto da jihar Katsina duk sun ɗauki irin wannan tsarin da na fito da shi a Kano. Aka dinga, gwamnati ta shigo, 'yan kasuwa suka shigo, masu arziki suka shigo, aka dinga taimakawa mutane su aure, kuma a ba matan jari, a koya musu sana'o'in hannu. Yanzu da yawa na shiga wasu unguwanni sai a ta kawo min 'ya'yan nan, ana cewa, "Malam, ga irin 'ya'yan da ka aurar da iyayensu nan." Sai ta yi musu addu'a, ce, "Masha Allah, wannan ma na wanda ya ce, wannan ma naka ne ma ce, wannan ba a ce a wannan ma na wanne." Yanzu ranar sun cika gari, malam, dubunnan 'ya'ya, wanda sakamakon wannan program da muka yi, wanda ya aurar da angwaye da samari dubunnai. Na ba gwamna shawara, ya ce ya amince a yi ta yi, ya ce zai taimakawa zaman lafiya, zai taimaka a rage barna, kuma zai taimaka a samu 'ya'ya masu tsafta. Sau da suna son su aurar da 'ya'yansu amma ba su da hali. Kaji an ce an ɗaga aure sau biyar, sau shida, ba a samu gado da katifa ba. Gwamna ya ce to mu za mu yi katifar da gadon gabaki ɗaya, gwamnati ce za ta sai musu kayan ɗaki, gwamnati ce za ta yi musu lefe, Gwamnati ce za ta yi. Sai wani ya ce shi kuma a ban masa, shi zai musu ɗinkin angwanci. Wani ya ce a ban masa, shi zai ɗauke sadakin gaba ɗaya. Wani kamfani ma zai same ni ya ce ni kuma zan sayo kowane ango waya, zan sai masa layi, zan zuba masa kati. Haka aka kawo min handset 1000 na raba angwaye. Wani kuma ya ce min matan zai raba musu keken ɗinki dukansu gaba ɗaya, a koya musu ɗinki, zai ba su keken ɗinki. Mala, akwai mutanen arziki a ƙasar nan tamu, sai dan ba ce za a yi aikin arziki ba. Sai kawai mutum ya ce bugo lamba ta ya ce, "Malam, yaushe za a yi auren nan?" Wani yana da kamfanin kwai, kamfanin kaji, ana kiwon kaji. Ya ce, "Malam, ni zan ba kowane ango kiret 3." Ango nawa ne? Na ce 1000 ne. Ya ce, "To kowanne zan ba shi kiret 3, kiret 3000. Ku turo a ɗauki kiret 3000, ko ku faɗi inda za a kawo muku, ku raba musu." Aka ba kowane ango kiret 3, aka ce wannan kuma a yi wainar kwai. Wani kuma ya ce, "Ranar da za a yi walima, malam, zan ba kowane ango kaza, zan ba kowace amarya kaza. Da haka angwayen nawa ne?" Na ce 1000 ne. Amaran nawa ne? Na ce 1000 ne. Ya ce, "To zo a karɓi kaza 2000." Na ce, "To mu kuma fa 'yan kallo?" Ya ce, "Yawa, to za a ɗan ƙara muku wasu 'yan ɗaruruwa saboda baƙi." Na ce, "Yawa." Haka aka bayar. To kun ga wani ya ce zai ba su buhun shinkafa, kowa buhun shinkafa. Wani ya ce zai ba da jarkan mai. Wani ya ce zai musu lefe. Wani ma 'yan kunne yake siyawa, Alhaji mai ɗan kunne, ya ce kowace amarya zai ba ta ɗan kunne da sarƙa. Wasu mata kuma suka ce kowace amarya za su yi mata ƙunshi kyauta. Haka aka kai amaran nan. Wasu kuma daga jami'a suka zo, malamai ne, suka ce su kuma za su yi samina wa angwayen da amaran, su kuma za su yi nasu kyauta, samina akan yadda ake zaman aure. In ka ce za ka yi aikin arziki, sai ga mutanen arziki sun shigo ana tayi da su, gwamnati ta shigo, al'umma ta shigo. Wani ya ce shi kuma a ban masa sadaki. Nawa ake yin sadaki? Aka faɗa, ya ce to a ban masa, kowane ango da amarya, kowane ango zai biya masa sadaki. Ko muka gama kwamiti din da aka yi auren nan suna bi suna ga yaya. To kun ga wannan shine sunna ta annabawa, shine sunna da Allah ya kira cewa a aurar da marasa aure daga cikinku, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da kuma nagartattu daga cikin bayinku maza da kuyangunku mata. Sannan Allah ta'ala ya kira ga wanda kuma ya aure kuma ya ji yana da dama na ya ƙara, saboda ƙarin aure shi ma yakan zama wajibi. Wataran ƙarin aure haramun ne, wataran ƙarin aure mustahabbi ne, wataran ƙarin aure makaruhi ne, wataran ƙarin aure halal ne. Yadda yin auren yake zama wajibi akan wani, to haka wani shi kuma ya ƙara auren wajibi ne. Saboda me? Mace ɗaya bata ishe shi ba, kuma yana da tattalin arziki, yana da lafiya. Dama abin da ake duba wajen ƙarin aure ya zama kana da yalwar da zaka iya riƙe mace biyu, ba wai zuwa zaka ka cusa su a guri ɗaya ko ne a cikin wahala ba. In samun ka ne ya ƙaru, gidanka ya ƙaru, arzikinka ya ƙaru, kuma kana da lafiyar da zaka iya wadatar da su, to sai ka ƙara ɗaya. In ka ji ne zaka iya ka ƙara samun dama, ka ƙara ɗaya har ka rufe ka kai huɗu. Amma wani hudun fa na rigima ne, wani ukun na rigima ne, wani biyun na rigima ne. Ɗaya kawai ya kamata ya yi, amma don rigima ya je ya uku ko ya huɗu. Saboda me? Baya iya ciyar da su, baya iya shayar da su, baya iya tufatar da su, baya iya gamsar da su. Kawai gani ya kowa ya yi huɗu, shi ma don rigima sai ya gasa. In fa wance ba ta da gashin wane, kata ce za ta yi kitso irin na wane. So da ka ba kowa kaga yayi huɗu kai ma sai ka ce lalle sai kai huɗu ba, kuka ga wani yayi uku ka ce sai kai uku ba. Wataƙila ƙarfinka da wadatarka da ikonka da lafiyarka mace ɗaya kawai zaka iya ɗauka, to don me zaka biyu? Shi kuma wannan wadatarsa da samunsa da ikonsa ya wuce ɗaya, don me zaka tsaya ɗaya? So da haka kenan mutane sun kasu kashi biyar dangane ga yin aure, sun kasu kashi biyar dangane ga ƙarin aure. Wani wajibi ya aure, kun ji hujjoji. Wani mustahabi ya aure, kun ji hujjoji. Wani haramun ya aure, kun ji hujjoji. Wani Makaruhi ya aure, kun ji hujjoji. Wani kuma halal ne ya aure, kun ji hujjoji. To hakan an zo ƙari za a sake ɗauko waɗannan dokokin guda biyar. A ce wani wajibi ya ƙara aure, to waye ya zama wajibi ya ƙara aure? Yana da wadata, yana da lafiya, yana da iko, zai iya adalci, kuma zai iya wadatar da su a gurin kwana da abinci da sutura da magani. Amma ka saba kana ba matarka 2,000 kullum kuɗin girki, sai ka ƙaro mace ɗaya, sai ka mayan mata da abin da kake bata 1,000, sai ka ƙaro ɗaya, sai ka mai da su 700 700, sai ka ƙaro ɗaya, sai ya koma 500 500. Kaga ba samun ne ya ƙaru ba, matan ka takura, ka fizge abin hannunsu, ka ba wa ɗayan. Sai ka ga kuma da sun zo sai su fara haihuwa. Shi sa aka ce unguwannin talakawa ya fi cika da 'ya'ya. Idan mutum miliyan 1 suka auri mata hurhudu, miliyan nawa kenan? Miliyan 5. Na? Har da shi miliyan 5 da ɗaya. Ko? A'a, mutum miliyan 1 suka auri mata hurhudu, miliyan 5 kenan. Miliyan 5 kenan. Don kowace ta haifi biyar biyar. Na? Miliyan nawa? Miliyan 20. To bayan shekara 10, kowace mace tana iya haihuwan 'ya'ya biyar a shekara 10. To tunda kowace za ta iya biyar a shekara 10, duk inda aka samu mutum miliyan 1 masu mata huɗu, to bayan shekara 10 sun koma miliyan 25. Ko miliyan 25 ɗin a ƙarƙashin miliyan 1 suke. Ya zama yanzu kana da mata huɗu da 'ya'ya 20. Da 'ya'ya hudun nan, da mata hudun nan, da 'ya'ya 20 ɗin nan a ƙarƙashin ka suke kai kaɗai. To shi yasa zaka ga bayan shekara 10 suka zo ka tarar gari ya cika maƙil, saboda mutum ɗaya miliyan 1, masu mata huɗu miliyan 4, sun haifi 'ya'ya miliyan 20. Bayan shekara 10 sai ka zo ka tarar gari ya cika maƙil fal, ka rasa dalili. To ga dalilin. To haka samu mutane miliyan 10, kowa yana da mata huɗu, miliyan nawa kenan? Matan miliyan nawa kenan? Miliyan 50, miliyan 20, miliyan 50 ko? To idan miliyan 50 ɗinan ko ce ta haifi biyar biyar, miliyan 250. Kun je da ake cika gari. Shi yasa da auren wuri da auren mace fiye da ɗaya ba za mu shirya da Turawa akan abu biyun nan ba, saboda ta nan muke cika gari. Duk wacce ka aurar da ita da wuri, to nan da nan kafin ta kai 40 ta yi ‘ya'ya 10. Amma an kace sai ta gama karatu, za ta gama sakandare tana 18 ko 19, ta je jami'a ta shekara 5 in ba a yajin aiki, ta kai 24, kafin ta NYSC ta kai 25, kafin ta samu miji ta kai 30. To bayan 30 kwa da ke za ta haifi ɗaya ko biyu ma. Muku iyayenmu da ake musu aure suna shekara 9, sai ka ga mace ɗaya ta haifi ‘ya'ya 15, kuma lafiyar ta ƙalau. A likitance, a addinance, al'adance lafiyar ta ƙalau. To shi yasa aure yake yawaita al'umma. To sai Allah ta'ala ya ce fankihu.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Allah ta'ala ce fankihu, ku auri ma ɗabalakum abin da ya daɗaɗa muku minan nisa'i na mata, masna ku bibiyu, wanda yake da ikon yin bibiyu. Allah ya kasa mu aji uku ko aji huɗu, Allah ya kasa mu kowa da ajinsa. Akwai masu ajin bibiyu, ya Alhaji in kana da damar yin biyu kai biyu. Akwai masu ajin uku uku, akwai masu ajin hurhudu. Sai Allah ya ce fa in khiftum Allah ta'dilu fawahidatan, in ma ka ji ba za ka iya adalci ba kai ɗaya. Kenan akwai waɗanda Allah ya nemi su yi ɗaya, akwai wanda Allah ya nemi su yi biyu biyu, akwai wanda Allah ya nemi su yi uku uku.
Akwai wanda Allah ya nemi su huɗu, saboda shi Allah da ya halicce mu ya san akwai mutumin da in bai yi mata huɗu ba, ba za a zauna lafiya ba. Akwai wanda in bai yi uku ba, ba za a zauna lafiya ba. Akwai wanda in bai yi biyu ba, ba za a zauna lafiya ba, kuma ya san wasu ɗaya kawai ya kamata su yi. Wani kuma ya je ya shigala da ibadarsa kawai ko da kasuwancinsa. Abinda Allah baya so, alfasha. Wani ya taɓa tambayar wani malami da ya je Turai wa'azi. Kun san Turawa, in ka je kana musu wa'azi suka fara ma tambaya, in baka shirya ba su ruɗa ka. So da su tambayar su ba ta masu imani ba ce, ta ƙurewa ce. Suka ce masa, muna da tambaya uku. Na farko, me yasa musulunci ya ce mace, namiji zai iya auren mata huɗu, amma bai yadda ita mace ta auri maza huɗu ba? Na'am. Sannan na biyu, me yasa aka ce mace zai iya auren namiji musulmi zai iya auren mace kirista, amma ko ba a yarda mace kirista ta auri musulmi ba? Zan tuno ɗayar. Sai malamin ya ce masa, akwai hikima da ta sa Allah ya ce namiji ya auri mata huɗu in yana da zai cika sharaɗi, ba haka kawai ake hudun ba ai. Ya ce fa in khiftum Allah ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Hikimar shine, shi namiji zai iya auren mata huɗu kuma ya musu adalci, amma idan mace ta auri mata huɗu, maza huɗu, ba za ta iya musu adalci ba. Da yan sai zama ku huɗu ne mata ku ɗaya, in ta ciki na waye? Na? Na mudi ne ko na Shehu ne ko na waye ko na waye? To idan aka ce a je a yi DNA test, aka yi DNA test sai aka gana mutum ɗaya ne, ukun sun haƙura, sai ta kuma samun ciki. Shi ma sai aka je DNA aka ga dai na dai wannan mai ɗayan ne na farko. Aka kuma yin DNA, aka sake ganin shi dai kaɗai yake ta samun cikin, to kun tashi a iska kenan, kun zama bunsurayen aro. Sannan idan maza huɗu kowa ya wuce fa ne ya doso gida, ya za a raba services ɗin na maza huɗu mace ɗaya? Na? Sannan kishin mata yana da iyaka, amma kishin maza kisa suke yi. Na? Saboda haka yanzu kayo cefa ne, shi ma yayo cefa ne, shi ma yayo cefa ne, shi ma yayo cefa ne, kun zo za ku shiga gida. A nan matan za ta ji an fara dambe. Ice saboda haka an duba an ga, sannan kuma basma, idan mace ɗaya maza da yawa suna mu'amala da ita, to suna sa mata wata irin basma. Basman nan yana iya sa mata kowane irin ciwo. Ya ba su hujjoji na hankali, suka gamsu cewa eh lalle namiji zai iya yin adalci, in zai iya adalci zai iya auren mace huɗu, amma mace in ta auri maza huɗu ba za ta iya musu adalci ba. Ice kuma abin da ya sa aka ce musulmi zai iya auren mace kirista, saboda shi musulmi ya yi imani da Annabi Isa, ya yi imani da Annabi Musa, amma shi kirista namiji bai yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. To in yana so mu bashi yanmu ya yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mu ma mun yi imani da Annabi Isa, mun yi imani da Annabi Musa, mun yi imani da Attaura da Injila. Kaga an samu balance. Saboda haka, saboda mu ba za mu zagan mata nata addinin ba. Musulmi zai zagi Annabi Isa, zai zagi Annabi Musa, zai zagi Maryam? In ya zagi Maryam kamar ya zagi Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba a zagin annabawa, ba a zagin wato waɗannan mutane. Kullun amana billahi. Amana rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Ga a musulunci sai ka yi imani da annabawa duka. Mu musulmi duk annabawan Allah mun yadda da su, ba ma bambanta tsakaninsu. Duk annabawan Allah ne, duk masu gaskiya ne, duk masu amana ne, dukkaninsu Allah ya aiko su. To amma a sauran addinai sai su ware wani annabin su ce ba su yadda da shi ba. To wannan shine matsala. Yadda muka yadda da su duka, su ma su yadda da annabi Muhammadu da Qur'ani su gambun ba su iya ba. Sada Allah ta'ala ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana cin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, da ya halitta muku daga gare ku matekunku, litaskunu ilaiha, domin ku samu nutsuwa zuwa gare su, waja'ala bainakum mawaddatan, ya sanya soyayya a tsakaninku, wa rahmatan, da kuma jin kai. Inna fi zalika, a cikin haka, laayatin, akwai ayoyi, liqaumin yatafakkaruna, ga mutane da suke tuntuntuni. Idan ka auri mace, akar makalla, tana da haƙƙi guda 10 a kanka. Ko a ɗauko alƙalami da abin rubutu ya ji nawa yake bayarwa, nawa ne baya bayarwa. Domin su ma mata na gaya musu akwai haƙoƙi akan mazansu su kiyaye su, kuma akwai haƙoƙinsu guda 10 a kanku. Na ɗaya, ciyarwa da shayarwa yana wuyanka. Me Allah ya ce? Liyunfik
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Ji Allah ya ce liyunfik zu sa'atin min sa'atihi, mai yalwa ya ciyar gwargwadon yalwarsa. Wa man qudira alayhi rizquhu, wanda aka takura arzikinsa aka ya zama kaɗan ne, shi ma falyunfik mimma atahu Allah, ya ciyar daidai gwargwadonsa. Kada kaga ana kaji da zabi da agwagi a gidan wane, kai kuma ana daddawa da wake da kafu zabo da magi a gidanka, ka tada hankalinka, ko akwai inda Allah ya aje shi. Kada ke kuma ki ga wancan gidan ana cin kaji da zabi da agwagi da tale-tale, ki ce sai an ci a gidanki. Kowa akwai gwargwadon ƙarfinsa. Amma abin da ake so a samu ci a ƙoshi gwargwadon halinka da samunka. To mutumin da ya kasa ci da matarsa, ya kasa sha da ita, malam, yana da matsala. Da haka abu na farko, ciyarwa da shayarwa. Tsakaninku da Allah, wanda ba a iya ci da matarsa ya ɗaga hannu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ko baka ɗaga ba dai mun sani insha Allah zaka gyara. To na biyu, yi mata tufafi. Kai wa matarka, wa alal mauludi.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Yi wa mata tufafi bayan ciyarwa, kai mata tufafi ta yi sutura, ciki baka ciki lafiya baka lafiya, ta ci ta ƙoshi kuma ta sa tufafi. Yanzu wani sai ya ɗinki kala 10, amma matar san ga gaya mata ɗinki sai sallah sallah, in ya tura mata turbin sallah shikenan. A kotu ce mun, malam, matsala ta da mijina, duk rigar da na sa ba shi ya ɗinka ta ba, sama da shekara 5 ana haka. A ta ce amma shi zai ɗinki, amma mun ba zai mana ba. Kun sa akwai irin waɗannan mutanen ko waɗanda za su yi ɗinki amma su ƙi wa matansu. Tun kana da hali ka dinga wa matarka ɗinki duk wata, kai mata kala 12 a shekara, ko ka dinga mata ɗinki duk sati, saboda sutura baya wa mace kaɗan. A shekara kai mata kala 52, ko duk wata biyu kai mata ɗinki, a shekara kai mata kala 6, ko duk wata uku kai mata ɗinki, a shekara kai mata kala 4. To yanzu wani so ɗaya yake a shekara, sai an shekara 10 matarsa take sa sabuwar riga kala 10, kuma yana da hali, yana da iko. Barin matarka ba sutura ai wulaƙanta kanka ne. Da an can kana son ka gane mutum yana kula da matarsa, ka kula suturar da take sawa, ka kula da inda take kwana, kuma ka kula da abin da take ci. Nan ne arzikinka yake bayyana. Amma ka takura ta, ba ci ba sha ba sutura. So da kowa matan ku sutura, su dinga samun tufafi.
Ba almubazziranci ba ne, kyautatawa ne. Kun ji biyu? Na uku, kai za ka kawo mata kayan da za ta yi tsafta, kayan tsafta. In an ce kayan tsafta, ya haɗa da oman da za a yi wanki, da sabulin da za a yi wanka, da makilin da za a goge baki, da kuma kayan kashe ƙwari a cikin gida don a samu tsaftar jiki da tsaftar tufafi da kuma tsaftar muhalli. Kai za ka wadata ta da duk kayan da za ta tsaftace banɗaki, ta tsaftace tsakar gida, ta tsaftace ɗaki, ta tsaftace jikinta, ta tsaftace tufafinta. A samu ɗaharatu hadasin wa ɗaharatu khabathin. Nawa kenan? Uku. Sannan na huɗu, kai za ka kawo mata abin da za ta yi kwalliya. Kwalliya ɗin nan da ake mana, da me da me ake mana kwalliya? Kwalliya kashi uku ce. Akwai kwalliya ta sa kayan awarwaro da su ɗan kunne da sarƙa da yari, duk waɗannan me ake yi da su? In ka ga mace ta sa abu a kunnanta, kwalliya ta yi. In ta sa a wuyanta, kwalliya ta yi. In ta yi awarwaro, kwalliya ta yi. In ta sa zobe, kwalliya ta yi. To in kana da hali, kai mata kwalliya da gwal, ka sai mata gwal ta dinga maka kwalliya da shi, ko ka sai mata azurfa. In ba ka da hali, ka sai mata abin da Allah ya hore maka. Sannan kwalliya ta biyu shine dan wannan face-facen da ake yi, a sa jagira, a sa jambaki, a sa na ido, ja ido, jagira, jambaki, hoda, lalle, ƙunshi, kitso. Kun san ba ma ba da cefanen kwalliya. Wata ƙasa muka je, in aka tashi, in ka ba da kuɗin cefane kuma sai ka ba da kuɗin kwalliya. Na ce nan haka ake? Na ce to Allah ya sa kan matan musu ji a ƙasanmu. Don mu gaskiya ba. To wai a ina ake samu abin kwalliyar ne tunda ba ma bayarwa? Yasa ta ce, malam, idan kuɗin cefane na ya ragu in ba mijin, na ce kakki bashi, sai kayan kwalliya da su. Su pump, su Always da suke sawa, wa yake sayowa? Pant pant da rigan mama, ina ke samun kuɗinsu? Kuɗin da ake bara su tafi makaranta, ɗan naira 2, naira 3, naira 5 ɗin nan. Baƙi da suke zuwa, ɗan ba su kuɗin mota ko a ɗan siyo musu fiya wata da ruwa, da ina ake samun wannan kuɗin? Malam, kakka kuskura ka ƙara tambayar matarka kuɗin cefa ne in ya ragowa. Afallahu amma salam. Eh, abin da ya wuce a bar shi kawai, ka a bincika. Wannan kuɗin, wato in ka ga hidimar da suke mana da shi, ita fa mace wallahi in ta samu miliyan kai za ta kashewa. Binciken da nake kenan. Kuma ka bata miliyan ɗin ka zira mata ido ka gani. Dan Allah in kana da miliyan ka ba mata ka gobe, ka zira mata ido ka ga yadda za ta kashe. Ina tabbatar maka kayan sawa za ta siyo, da tufafi, da kayan kwalliya, da kayan tsafta. Sannan ta dan sai wani abu ta kai wa iyayenta su maka addu'a, ta kai wa iyayenka su maka addu'a, ta ƙara wa iyayenta kaya, ta gyara maka ɗaki, ta cire abin da ya lalace ta sai sabo. Ƙarshe sai kaga duk kai aka wa. Ko ba haka ba ne? Ku faɗi gaskiya. Mu suke kashewa. Isa kana da wayo, ɗauki kuɗi mai yawa ka ba matarka, ka zira mata ido, ka ga yadda za ta yi, dukkan ka zai dawo. Su a duniya kuɗinsu a kan me yake ƙarewa? A kan fuska. Wallahi mace sai ta kashe miliyan 10 inda za ka ji daɗi. Shi yasa akwai wani kamfani, kai sacin yanzu a wayarka za ka gan shi, sunan su Swan Plastic Surgery. Kamfani ne na Amurka, amma suna da reshe a Masar. Su aikinsu shine wasu manyan ƙwararrun likitoci ne da suka ƙware wajen yi wa mata plastic surgery, beautiful, beautiful surgery. Abinda suke shine idan mace mamanta ya zube, to za su yi operation su ɗaga shi. Shi suke kira welcome and goodbye. Su ɗaga mata mama, su ɗaga mata baya, su share mata zanzana, su tayar mata da hanci, su gyara mata ido, su cire mata kitse, su rage mata tumbi. Mace in ka bata miliyan 10, wallahi za ta je ta yi wannan don ta burge ka. Su mata duk akan mu suka ƙare, duk abin da suka samu mu suke wa.
Hidima. Da haka kakka ji nauyin bawa matarka kuɗi in kana da hali. Yi wa mata rowa ba shi da wani amfani, saboda in ka bata ƙara mutunta ka za ta yi a idan mutane. In ma ta ɗauki nakan kai za ta kashewa. Shi za ku ga Annabi alaihi salatu wassalam da wata mata ta kawo ƙarar mijinta ta ce, ni mijina ya Rasulullah yana da arziki amma kuma yana da ƙwauro, baya bani abin da zai ishe ni ne da ƴaƴana. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ɗebi abin da zai ishe ki ke da ƴaƴan naki, amma ki kula da shari'a, kakki kuma ki ce an baki dama ki je ki dinga waso su. Na nawa kenan? Ciyarwa da shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta. Na biyar, muhalli. Kai zaka ba matarka muhalli. Muhalli shine inda za ta zauna, ko ka kama mata haya, ko ka gina mata gida, kuma a gidan na a samu ventilation, a samu security. Tana samun iska kuma tana samun security, kuma akwai yalwa in kana da hali. Kada Allah ya maka arziki ka takura kanka. Yana cikin arzikin duniya gida mai yalwa. Shi sa malamai suke ganin bekan mutumin da yana da katon gida zai siya ise ƙarami. Ƙara ka sai da ƙarami ka sai babba, ka cika kuɗi ka ƙara wa gidanka girma. Wani ya bugo min waya, aka rama kalla wala kasuwanci na ne ya dan ja da baya, shine nake so in sai da gidana in sai ƙarami. In ce kakkai haka, tunda ya ja da baya kai ma koma bayan, wata ran Allah zai daga ka. Amma ba ka da tabbas yanzu ka sai da gidanka ka saka kuɗin a ciki kuma a kuɗin su ƙare, kuma gashi ka takura kanka da iyalinka. Yace dama yaji an ce malamai sun ce wanda ya sai da gidansa ya shiga kasuwanci kuɗin baya albarka. Nace to wataƙila rashin albarkan ya taso ne akan takurawa iyalanka da kai. Dan wacce ta koma ƙaramin gida zagin su za ta, Allah sarki mijin ya kare, Allah sarki ya kare, wallahi da ɗakin ta biyar yanzu ya maida ta ɗaki ɗaya. To Allah kaka karya masu gida, ka ƙara musu arziki su riƙe iyalansu. Shine abu na biyar. Abu na shida shine iliminta. Idan matarka tana ilimi, to kai ma ƙara ƙara jin daɗi za ka yi, ‘ya'yanka ma za su ƙara jin daɗi. Mutum ba zai gano wani ba sai ya auri mace mai ilimi kuma mai tarbiyya. Wallahi aure mai ilimi yana da daɗi. Ilimin nan ko na boko ne ko na addini ne ko biyun ta haɗa. Kuma yanzu ku gane, in mun ce ilimi ba muna nufin kawai a je a ta karatun Ƙur'ani ko a je a ta boko ba. A'a, gaba ɗaya rayuwa ta koma ilimi. Hatta tuwon nan da ake mana yanzu na ilimi ne. Domin na goni yana cewa idan mutum ya haura shekara 50 to ya rage abu uku kuma ya kula da abu uku. Ka rage sukari, ka rage gishiri, ka rage mai. Duk abu mai mai kai baya baya da shi, duk abu mai gishiri da yawa kai baya baya da shi, duk abu mai sukari da yawa kai baya baya da shi. Kuma ka dinga auna shuganka, ka dinga auna blood pressure ɗinka, sannan ka dinga motsa jiki. Yace idan ka riƙe abu shidan nan to za ka yi tsufa mai kyau. To yanzu matanmu su suke kashe mu ba su sani ba, saboda kai baka je an gwada ka an ga mai jikinka yake buƙata ba. Ta zo ta yi maka miya, miyan nan ka kalli fuska ka sai ga kamar madubi saboda mai, kuma duk ka shanya man, kuma wataƙila baka bukatan mai. An je an zuga maka kafi zabo, an zabga maka gishiri, an zabga maka kafi zabo, an zabga maka sukari. Abincin da ake maka wataƙila ba shi jikinka yake so ba. Wani likitan abinci ya ce mana mafi yawan masu cin abinci suna cin abin da bakinsu yake so ne, ba abin da jikinsu yake so ba. Akwai bambanci kuma tsakanin abin da jikinka yake so da abin da bakinka yake so. Zaƙin kawai kake bi, amma cutar da ka yake. Kuma ya ce mutuwan mutane kaso 70 a duniya daga abin da suke ci suke sha ne. Ba sa cin abin da ya kamata, ba sa shan abin da ya kamata. Zaka din da kaga wani abu mai ɗan zaƙi-zaƙi sai ka kurɓe, din da kaga wani abu na gwangwani-gwangwani sai ka shanye, duk wani abu na roba-roba sai ka lashe. Ashe kashe kanka kake, kana kashe lafiyarka baka sani ba. To yanzu akwai abinci da ake koyawa mata yadda ake sarrafa abinci mai lafiya wanda miji yake buƙata. Ita kanta kwalliyar nan ta zama ilimi, abincin nan ya zama ilimi, tattalin gida, tattalin arzikin gida ya zama ilimi. To kaga ashe matarka ta je ta course ma akan yadda ake aure da tarbiyyar yara da yadda za a bauta wa Allah, duk yana cikin abin da ya kamata matarka ta samu ilimi.
Da ka ba wa mata ilimi yana cikin haƙƙinka, ka ba matarka ilimi, ko ka ba ta dama ta je ta koyo in kai baka da wadataccen ilimin da zaka bata. Amma kai ba kai ba, ita ba ta yi ba, baka koya mata ba, baka ba ta dama ta koya ba, wannan bai dace da musulunci ba, kuma haƙƙinta ne ka ba ta ilimin. Shine na nawa? Na shida. Na bakwai, harkar lafiya. Haƙuri dai zami, in za a je asibiti ka ba da kuɗin mota, in an rubuto ka sai magani, in za a kwanta ka biya kuɗin gado, in za a operation ka biya, duk yana cikin nafaka. Amma an yi zamanin da in yakka ba ta da lafiya sai a kama ita gida, wai sai ta warke a zuwa ɗauka. Miji wai ya kawo maka yakka gida da ya aura saboda ba ta da lafiya, kuma wai sai ta warke sai zai sallama ta warke, an ce ta warke sai ya ɗauka, sai ta ƙara samun rashin lafiya ya dama da ita, wai saboda wai baya cikin haƙƙin miji yin magani. Njuwa saboda ku za ku wa matanku magani, ku kai su asibiti, ku yanka, ku kula da lafiyarsu, kuma kakkaɗa ko abin da zai cutar da ita a ɓangaren lafiya, sannan kuma ka kula da lafiyarta. Shine na nawa? Na bakwai. Na takwas, haƙƙin mu'amala aure, wanda muka jaddada shi ɗazu. Lalle ku zauna da matarka ka ji wani lokaci kake da shi da zaka iya bata, yaushe zaka dinga zuwa gida, kakka dinga mata nisan da za ta cutu har ta fara tunani, shedan ya fara sa mata wani mummunan tunani. Ka bata haƙƙinta na aure, haƙƙinta na mu'amala aure. Shine na nawa? Na takwas. Na tara, ka mutunta ta, ka mutunta iyayenta. Wani ya auri mace amma baya ganin iyayenta da mutunci, baya ganin danginta da mutunci. Wataƙila ba bai taɓa ɗaukan waya ya kira babata ya ce baba kina lafiya ko babanta, ba shi da mu'amala da danginta da 'yan uwanta, in ma sun zo gidan baya sakan musu fuska. Da aka macen a takura take, tsoron zuwa gidansa ma ake, ya raba zumunta, abin da ya kama dole ma ba zai bata ta je ta gaishe da iyayenta ba da 'yan uwanta ba. Kaka ban matarka ta dinga fita sakakakaka, an yi aure sai an je, an yi suna sai an je, ba da lafiya sai an je. Waɗannan abubuwan guda uku suna karewa. Kullum sai an yi rashin lafiya, kullum sai an mutu, kullum sai an yi suna, kullum sai an yi aure. Kuma sannan karuwa auren yake, kullum yawa yake yi. In ba haka ba sai an waye gari matarka sai ta yi sati ba ta gida, ta tafi aure, ta tafi suna, ta tafi biki, ta tafi gaisuwa, ta tafi dubiya. Amma akwai dubiyar da wajibi ne ta je, kamar mahaifinta ko mahaifiyarta. Akwai abubuwan zumunta da ya kamata ta dinga zuwa. Kan mutum ya ban matarsa wace ta fita ba kan gado, kan kuma ya sa mata doka in ta fita a bakacin aurenta. Faɗan haka ma yakan sa matan su fita kuma auren ya mutu. Na nawa kenan? Na goma, kai mata kyakkyawan mu'amala. Shine za mu karanto ayar da malamai suka ce duk matsalar duniya ta aure idan mutum ya fahimci wannan ayar zai iya warware ta. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarisun la yahillu lakum.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن شيئا إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la yahillu lakum, baya halatta gare ku, an tarisun nisaa karha, ku gaje wa mata ikon yin aure. A zamanin jahiliya idan mutum ya mutu ba wai suna mai da matan bayi ba ne, a'a, sai ɗansa ya ce shi yake da iko ma ya auri matar baba, ko kuma shi suke da iko su aurar da ita ko tana so ko ba ta so, saboda ta mutu a ƙarƙashin babansu. Sai Allah ya ce la yahillu lakum an tarisu nisaa karha wala ta'dhuluhunna, ka kuma ku hana su an yanki hina azwajahunna su auri mazan su idza taradu litazabu ba'd ma ataytumuhunna, dan ku tafi da abin da shashin abin da kuka ba su. Illa an ya'tina fashatin mubayyana, sai ta zo da alfasha bayyananniya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da su da kyautatawa.
Fa in karihtumuhunna, idan ku kyamace su, fa asa an takrahu shay'an, me yiwa ku ki wani abu, fa yaj'al Allahu fi khairan kathira, sai Allah ya sa alheri mai yawa a cikin abin da ba kwa so. Kun zauna da mace ta yi 'ya'ya, ka cinye mata ƙuruciya, ka cinye mata lafiya, ka cinye mata kyau, kuma ƙarshe ka sake ta, ina za ta to? Ku shekara 30 da mace kuma ka kore ta, ta tafi gidan wa? Ka san ba wanda zai je ya salama ta ce ya zo zance, ko? Ka san a gidansu babanta bai tanada mata ɗaki don ya ajiye ta ba, wani ma haya ike yi. In ka kore ta a wannan age ɗin, ka raba ta da 'ya'yanta, ka raba ta, watakila ma iyayen sun mutu. Shi yasa Masar saboda irin wannan suka fito da wani abu ana kiransa sadaqun muqaddamun, sadaqun muakhar, saboda mace ta san makomata a ƙarshen rayuwa. Shi sadaqun muqaddam da sadaqun muakhar a cikin A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin na Ibnu Qayyim ya kawo shi a cikin mazhabar Imam Ahmad da mazhabar Malikiya, sun yadda ayi sadaqun muqaddamun da sadaqun muakhar. Me ake nufi? Kai ne wannan ya zo zai auri yarka, sai ka ce sadaki miliyan 10, sai ce kai a Alaji ya mun yawa, ce a ai ba matsala, a hankali zaka dinga biya. Yanzu nawa gare ka? 50,000 gare ni. Sai ce malam rubuta ya ba da 10,000 a cikin miliyan 10, ka dinga bata sauran kaɗan kaɗan. Sai mata ta ce a ni a saurara, ina bin sa bashin miliyan 10 in ya riƙe ni har ƙarshen rayuwata, duk ranar da ya kore ni to sai ya biya ni miliyan 10 na. Na? To kaga za ta ga riko. Bashi ne, kuma dama sadaki yana da iyaka a sama. Yana da iyaka a sama. Kaga bai da iyaka a sama, kaga ashe hujja ce. Sannan na biyu, sadaki za a iya biyan bashi ko ba za a iya biyan bashi ba? Za a iya biyan bashi. To saboda haka sai ta ce sadakinta miliyan 10 ne, amma kai nawa gare ka yanzu? 50,000 gare ta ce to ban 50,000 din a rubuta ina bin ka ragowar. To yanzu kai matar da take binka bashin miliyan 10 ba 50,000, ai dole ka bi ta a hankali. Kuma gashi a gaban alkali aka yi da sa hannunsa, muqaddamun da mu'akharun, ana binka miliyan 10 ka ba da 50, ragowar bashi ne. Ko mutuwa kai in ba yafewa ta ba sai an fitar da wannan kuɗin kafin a raba sadaki. Ko kuma in ka zo za ka auri mace sai ta ce sai min gida shine sadaki na. In ka sai mata gida to sai ta sa haya, sai ta zo ce ta zama aure da kai. Ranar da ka kore ta to tana da wani abu da za ta zo gara da shi bayan shekaru. Amma mu yanzu sai mu zo mu hidima aure miliyan 10, amma muka zo ba mace sadaki sai mu ba ta 50,000. An magana ce ai sadaki ne baya yawa baya kaɗan. Da sadakanmu da sadakinmu na rasa me yasa ba sa yawa. In aka ce a ba da sadaka sai ka ji an ce ta Allah ba ta yawa ba ta kaɗan, ka ba da ƙalilan Allah ya baka kasiran. To amma ka ba da kasiran fa Allah sai baka akasaru. Kullum ka duba aka ce a zagaya a karɓi sadaka sai ka ga ƙananan kuɗi sun fi yawa, 20 20 10 10 5 5. Kuma akwai manyan sai ga yana ta kalmashe su. Wani zaninsa a jiwa ana neman sadaka ya tura 1,000, ya tura 500, ya tura 200, ya tura 100, sai da ya fara jin motsin 50 50 sai ya haka na Allah. A ba akar wakalla tunda na Allah ne ba za a ba da yawa ba. To hakan an zo sadaki sai a zo a yi akwati 20 40, a kashe, a yi biki, a kama event center, a yi biki, a kashe miliyoyi. Amma an zo sadaki sai a ce 10,000 ko 100 ko 50. To kuma sadakin nan shine dukiyar ita matar. Kamata ya bata mai ɗan kauri ta sa ta yi jari saboda yau da gobe. Ranar da Allah ya maka cikawa ko ranar da aka samu matsala tana da ɗan wani abu na rayuwa. Shi sa da sai a karɓa a je a yi mata kiwo ko a sai mata saniya ko a sai mata fili. Akwai wata take gaya mun tace lokacin da aka bata sadaki sai babanta ya ba wani ya ce je kaka sai mata fili. Tace filin sai da aka taya shi wajen miliyan 20 bayan shekara 10. Aka ce hajiya yanzu kina da miliyan 20.
Filin sadakinki an saya miliyan 20 kuma an ƙi siyarwa ba. Kaga wannan ta samu tattalin arziki. Kuma mata gadon su ko da ke ayansu suke cinye ragowar ba yawa gare shi ba. To kaga ashe idan ba mu yi musu wani tsari ba, in muna da hali ba, za mu bar su bayan rasuwanmu mun cinye musu ƙuruciya. Wa zai zo ya auri mata kaka yanzu dan Allah da wannan bare-bare 'ya'yan? Ta yi tamoji tamoji, ta yi muni, ta tsufa, ta zazzage 'ya'ya 10. Wa kake so bayan ka mutu ya zo ya ɗauka a haka? Kuma ba kuɗi gare ta ba. To shi yasa kai mata gata ta samu kyakkyawan makoma a bayanka. Isa Allah ya ce in kun ba su dukiya kada ku karɓi. Wa in arastu mustibdala zawjan makana zawjin.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Shi sa wani malami ya ce kyakkyawan mu'amala da mace, na gaya musu huɗu ɗazu, to zan cike muku hudun su zama takwas. In kana son ku shirya da matarka, ka dinga yi mata abu huɗu kuma ka kiyaye abu huɗu a karama kalla. Abin da take so, ka ce ina son ki, ko da ƙarya ne daure. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda kake so ka gaya masa kana son sa, zai ji daɗi ko? To ka ce wallahi ina son ki, daure. Ba mu iya faɗa wannan ba mu. Zai ta faɗa amma ba zai taɓa faɗa so ɗaya ba. Ce wallahi ina son ki. Sannan na biyu, in ta yi girki, ki kai ya yi daɗi wallahi, da ki ji kunne na ba yadda yake rawa. In ta yi kwalliya ka ce kai amma fa kin yi kyau, kai wallahi kin yi kyau. Kuma ka kalle ta ka ce kawai wallahi kina burge ni. Ka ce Allah mai gida, ka ce wallahi. Ko ƙarya kake ka ce kina burge ni fa, za ta ji daɗi a ranta. Sannan kai mata ba daidai ba, ka garanta ya ɓaci, ka ce da yi haƙuri, yi haƙuri. Duk sanda mai gida ya ce wa mace yi haƙuri, to ya karya 99.9 na rigima, saboda ba za ta taɓa zaton wannan kalmar daga bakinka ba. Kalmar kalla shugaba, za a iya faɗa ko anya ka busata ta ta ɗauko magana mai gida ka za ka aka ce tsaya, na yadda na yi haƙuri, wallahi sai ka ga ta sace. Ita wannan kalmar wata sarauta ce, amma da wuya a cikin maza dubu ka samu 100 da za su ce wa mata sai haƙuri, kuma daɗi suke ji. Ina son ki, abincinki ya yi daɗi, kwalliyarki ta yi kyau, kina burge ni, ala baki haƙuri. Malam ka riƙe kalmomin nan. Sannan ka nisanci abu huɗu. Duk sanda mace take ma Allah an ka gaya mata kalmomin nan sai san ya ragu. Gafara can kin tsufa da Allah, tsohuwa kawai. Wayyo, ko tsohuwar ce kaka faɗa. Kamar yadda namiji baya so a ce mai yaro, to mace ba ta so a ce mata tsohuwa. Ko ɗanka ne inda ya 40 kaka sake kiransa yaro, ba zai ji daɗi ba. To haka mace ko ta yi 80, inda matarka ce, ka ce a kai ai ga kin ganci, sai ka ce ya 20, sai ka ta yi murmushi, ce a kai dai bari dai bari dai, daɗi kuma ta ji. Kun ji ɗaya? Kaka ce mata tsufa. Kar ta yi girki ka ce bai daɗi ba. Ta shiga kicin ta yi minti 30 awa ɗaya, ta ƙone hayaƙi a idanta, ƙuna a hannunta, ta kawo maka abinci ka ce bai daɗi ba. Kakkai haka. Na uku, kar ta je ta yi kwalliya, ta zo ta tsaya a gabanka, ce kai da Allah biki kyau ba, ke biki iya kwalliyar zamani ba, wannan kwalliya ta ki haka da Allah, ke mako ce da Allah.
Wayyo Allah, ka dizgata. Ka ce kai iye masha Allah, ka ai ko liki zan miki ne ka bari tashin miki liki. Hawa mai gida, hawa mai gida, daɗi daɗi malam. In kana wa mace wannan, wallahi ko baka da kokobo ba za ta yaji ba, wallahi ba ta yaji ba, ko baka da kokobo in tana ji irin waɗannan kalmomin. Sannan abu na ƙarshe, kaka kuskura ka ce wata tafita, kaka kuskura ka ce wata tafita. Wata hashe sheka take ga mata haka. Ko mata bi gare ka, kaka kuskura ka je ɗakin wata ka ce ai wance tafi ki iya abinci. Kaka kuskura. Ko tafi ki kyau. Ba sa son a auna su da wata a duniya, yana musu ciwo. Abinda ka ci a can kai ka ji, abinda ka ci a nan kai ka ji, kakka ce abincinta ya waccan ya fi ta abinci. In kai mata haka kawo wulaƙanta. Da aka ji maza a kiyaye waɗannan na ƙarshen. An haddace? Wa zai iya maimaita mana waɗannan abubuwan da na faɗa guda 8? Wa zai iya maimaito su? Alaikum assalam. Ya wato bismillah. Zongo. Ha? Tashi tashi taso. Kalla. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na farko, Mace idan ta yi kwalliya ka ce ta yi kyau.
Na'am. Yayi.
Na biyu, idan ta yi abinci ka ce girkin ya yi kyau.
Masha Allah.
Na uku, idan na uku, ka dinga ce mata kana son ta.
Yawwa.
Na hudu kuma, ka dinga ce mata
ta burge ka.
Ta burge ka, kana jinjina mata. Eh, ta burge.
Yawa.
Ta burge ni sosai.
In ka mata ba daidai ba ka
Yau in ka mata ba daidai ba ka ba ta haƙuri.
Yawa. To me ba ta so mace?
Abin da ba ta so, ka nuna mata cewa ita tsohuwa ce, ta tsufa. Na biyu, idan ta yi abinci ka ce ba daɗi. Na uku, idan ta yi kwalliya ka ce kai wannan kwalliya ne na zamani ba na zamani ba, kaza kaza. Sai na hudu kuma
ka ce wata tafita, ka dinga nuna wata tafita.
Yawa, ka nuna mata wata tafita. Eh, ita mata. Allah ya samu dace.
Mun ga mana lacca mana. Allahu akbar. Mun ce mutane sun kasu biyar wajen aure. Wa zai iya kawo mana su yadda muka kasa su biyar? Wanda haramun ya aure, wajibi ya aure, mustahabi ya aure, makaruhi ya aure, ja'izi ya aure. Wa zai iya kawo mana su da dalilin kowanne? Ko da misali. To, bismillah akramakallah. Kanka ba hula amma dai zuwa. Wa alaikum assalam.
Abu na farko, in kana da wadata za ka iya gamsar da mata. Wani na biyu kuma, wanda bai da lafiya ba zai iya aure ba. Na uku, zai zanto ya shagala da wani kasuwanci
wanda ya shagala da wani ko wata ibada ko neman ilimi.
Ko neman ilimi ya ɗauke masa.
In ya aure ba zai iya kula da
ita.
Allahu akbar. Ai yayi ƙoƙari. Matan ne suke cewa ba ku riƙe karatun, anan kuke barin sa. Yanzu ku mata kun ji ashe ana riƙewa. Aiki ne kawai ba ma yi, amma muna riƙewa. Kuma insha Allah za a ga canji. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ga tambaya. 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 Akwai tambaya ko?
Eh, hada da
Alhamdulillah, ya zama ka kawo ƙarshen wannan muhadara. Allah ta da ta gaba da da alkhairi. Kuma wanda muka saurara da farko Allah sa ya kasi ya akwai tambaya da aka turo, malam ya amsa wannan tambaya. Daga nan kuma sa ba addu'a bisa da abin da aka da yawa.
A to shikenan, ba tambaya ko? A'a, wannan tambayar da ya ta shafi ba ta da alaka da maudu'i. Yana tambaya ne akan na
Akwai wanda aka sa mu gaba mu je mu masa aure, sai muka ji labari yana da matansa ko arewa ya bar su.
Na.
Shekara 2 da wata 3 Ba zai yi aure a nan.
Bai je ba.
Da aka sa ni da gaba da na ji labari haka, 'yan uwan sun faɗa, na ce gaskiya ni ba
Ka kyauta, ba kai laifi ba. Tambayarsa ya ce wani ne ya sa sa a nan su je su bi nemo masa aure, ashe yana da mata uku a arewa, shekara 2 da watanni bai je gurinsu ba, kuma ya ce su nemo masa wata ya aura a nan, sai ya ce ba za shi ba. Ya yi laifi? Na ce bai yi laifi ba. Ai kamata ya a samu wani ya ɗauko masa su.
Daga baya an yi aure, wasu ya sa suka je aka yi.
Ka gani, yanzu daidai ne fi sabilillahi ka aje mata uku shekara 2 da watanni baka je ba? Da Allah a ji tsoron Allah.
Ga wani mai tambaya.
To. Jiki. A yau kai in ba a wannan ba sai ka kore ta ba, kar makalla. Ai wannan gyare-gyaren, malam,